Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Tabbas irin wannan lugudan zazzafan martanin ne ya saka Alhikima ya fito ya bada haƙuri, inda a yanzu za ku ji martanin Ibrahim Sinana akan abin da Alhikiman ya ce ga 'yan masana'antar ta Kannywood. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Har yanzu dai duk da Alhikima ya fito ya bada haƙuri, amma wasu na ci gaba da mayar masa da zazzafan martani kan abin da ya yi wa 'yan masana'antar ta Kannywood da kuma MD Ali Nuhu. Inda a yanzu za ku ji yadda Ibrahim Sinana ya masa kaca-kaca a cikin bidiyon nan da muke ɗauke da shi, ga kuma irin kalaman da Ibrahim Sinana ya yi akan Alhikiman bayan butulcin da ya ga 'yan masana'antar ta Kannywood. Sai da suka mai da shi mutum sannan ya fito yana irin waɗannan maganganun. Ga kuma jawabin na Ibrahim Sinana ɗin kafin rahoton namu na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Ibrahim Sinana naku har kullum. Memba na cikin kafarka ta kai ka. Allah sarki duniya. Wato rayuwar duniya wani sa'in ba kawo kamar rayuwar arewacin Najeriya. A arewacin Najeriya ma Kano yana ban mamaki. Wato jiya ne ina tsaye kawai ina taɓa wayata, sai na ga na kwana biyu ban yi TikTok ba. Sai na ga wani bawan Allah wanda ake wani mai tallan magani, wani ɗan mai ganye yake Alhikima, wanda yanzu na ga yana bin Rarara. Ya fito ya yi wata magana, ya yi general ɗin kowa da kowa da yake harkar fim. To sai na ce to bari ɗan shafa kansa, domin ma muna cikin membobi na 'yan fim. Don duk lalacewar da fim yayi ba za mu zare kanmu ba, domin mu aka fara gani dama muna ɗaya daga cikin manya-manyan yan da aka fara gani. Yanzu kai Alhikima, wannan maganar da kai baka yi tunani ba, baka ji kunya yin ta ba. In sa ka aka yi, bai kamata ka gaya wanda ya sa ka bai kamata ya faɗa haka ba. In kuma tunaninka ne ya kawo haka, to wallahi ka yi kuskure. Domin wanda kake faɗa kake cewa ɗan fim, to ai har da shi. Ko baka san labarin haɗuwarsu ba, baka san tun tala-tala harkar mai gidanka yanda ya fara harkar a media har Allah ya ɗaukaka shi ya zama wani abu yau a arewacin Najeriya. Da wa ya fara? Allah ji kan Ibro, shi ne jagora a cikin tafiyarsu, da shi da Baban Chinedu, sai shi Rarara, duk yan fim ne. Kar ka manta, yar fim ce ta kawo ka wajen Rararan matarsa, wato ya Aisha Humaira. Amma saboda yau ka ci ƙaƙoshi dan baka da kunya, an baka dama har ka fito kana faɗan yan fim wai su ci gaba da wannan ɗinsu, suna ɗan samun abin da za su sa baki. Yau kai ka ƙoshi kake gaya yan fim wannan maganar. To yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙona min rai da fim, saboda mu za mu ɗauko 'ya'yan kuka mu yaye su, daga ƙarshe kuma su za su nuna mana kuregu ne. To abin da ya sa zan ba wannan bidiyon Alhikima, shi ka san ban taɓa yi ma bidiyo ba, amma yanzu saboda abu biyu, ka ɗauko ka yi jama'u na yan fim, sannan a maganganunka na ji ka yi wani gugar zana, ni tunda kai matsoraci ne ba za ka iya kama suna ba. Na ga kayi gugar zana ka dangana magana, dan tunda ka ce MD na san da Ali Nuhu kake. To dama irin ku ne muke so ku ringa taɓa Ali Nuhu, saboda kukar nakan yan farauta da ku za mu ringa yi. To abinda nake so ka gane, ka tambayi mai gidanka wane ne Ali Nuhu? Wane ne Ali Nuhu? Wallahi Ali Nuhu, wallahi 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 da siyasa ta shiga kansa, da irin kyautar da yake yi, da a ce irin kyautar da kuke yi ita yake yi, da haka za ku ringa gogayya da shi. Wallahi mutum ne wanda in zai ma abu zai ma fi sabilillahi, in zai ma abu Duk wani wanda yake kusa da shi sai ya tashe shi. Baya kyauta ta ganin idanu wallahi. Mu ne ma in muka zo muke baza shi a cikin duniya, amma abin da Ali Nuhu baya so kenan. Amma yanzu Alhikima, saboda baka da kunya, ka fito kana faɗan irin wannan maganganu. Yau alkunya Alhikima ko Rarara ne ya ce zai faɗi wannan magana, ai ka taka mai burki ka ce in kai haka zaka buga kanka wuka. Kar ka manta ba, ka je ka duba bidiyoyin baya kafin ka shigo jikin Rarara, muna jikinsa da har gobe. Kuma yan uwana, ka duba Tijjani Asase ko su Baba Ali, abin da Baba Ali ya bayar yayi wa Rarara, har ka mutu har ka rabu da Rarara ba za ka yi ba. Baba Ali bai kuɗi yake ba Rarara ba, amma lafiyarsa da ka taɓa Rarara wallahi gwanda ka taɓa shi. Dan fim ne. Ka duba Tijjani Asase, dan fim ne, har gobe kuma yana producing ɗin fim. Amma yau Alhikima, baka duba duk mutanen da suke bayan Rarara ba yan fim, ka fito kana wannan maganar, wanda kai ka manta ba dan siyasa ba ne kai, sai da kaga Rarara ya fito harka Allah ya ɗaukaka shi. Kai fa ɗan tayi daɗi ne, sai da ya sho, sai dai fa da ya ɗaukaka fa sannan ka faɗo jikinsa. Tun da can da yan fim ɗin ake gwagwarmaya da shi, ake faɗi tashi, har Allah ya buɗa wa Rarara hanyar da ya zama wani yanzu a Najeriya. Amma ka fito kana kai inda hankali, ai baka faɗi wannan maganganun ba. Abin da ya fim shi ya Rarara. Duk waƙoƙin da Rarara yake yi, yake bidiyo, yake bidiyo kwanakin baya da yan fim yake yi. Kuma who are you, kai waye da zaka ce wai zaɓe ya zo wai ba za babu duk duniya ƙarya. Ka je ka tambaya, baka da tarihin duniya. Billahi lazi, kaga dai demokradiyya country ita ce America, wallahi ba ta campaign sai da yan fim. Tun kafin a haife ka, tun farkon demokradiyyar Najeriya ake haɗa yan comedy da yan fim suna campaign ɗin delegate, suna campaign ɗin wannan ɗan takara. Sai yanzu kai dan ka ƙoshi ka zama wani, ana aiken ka nan kaɗan kai abinci da karnuka da kuɗi kana ɗan ragewa har ka samu wani abu. Yau kai ne zaka fito baka da kunya kai wa yan fim irin wannan kalaman. Wallahi na yi mamaki, ina ganin ka da, amma na yi mamaki, ko da ke ba zan yi mamakin ka ba, ba yanzu zan ce na yi mamakin ka ba. Idan har ba mu ji ubangidanka Rarara ya fito ya barranta da wannan magana ba, to mun san shi ya sa ka, mun san shi ya sa ka, dan kai baka isa ka fito kai wannan magana ba wallahi. Domin baka da kunya da nutsuwar da hankalin da zaka yi wannan maganar. Baka isa ka zagi yan fim ba wallahi, whoever you are. Kuma yan fim din su suka mai da kai wani abu, kuma yanzu dan fim din yar cikin tamu ita ta jawo ka ta haɗa ka da Rararan, domin matar Rarara da take yanzu a gida yar fim ce. Shi ma sai da ba su san juna ba da Allah ya ɗaukaka ta. Amma yau dan baka da kunya, ka ci ka ƙoshi, ka samu kuɗi a jikin Rarara. Shekara ka nawa da zuwa jikin Rarara? E, kana ina lokacin da muke zuwa ake rako mu a guje, ake farfasa mana gilashin ɗin mota? Baka cikin mu. Kana ina za mu tafi a mota, muna cikin homa guda, su suna cikin ƙaramin mota, dukkan mu yan fim ne. Mu muke bodyguard ɗinsa, muke tsaya a baya, da ni da Tijjani Asase da Baba Ali da Scorpion da ragowar mutane. Haka za mu rufe Rarara, mu shiga da shi, mu hau da shi kan stand, mu sauko da shi. Amma yau ka samu baki, ai ko dan wanda suke bin Rarara a baya, su Tijjani Asase, su Baba Ali, su Scorpion, ko da ba wasu, ko da ba su da kuɗin da su kake da su, ya kamata ka karanta musu. Shi musulmi ya san shi da kara. Ka ringa cewa in dan fim ya je ya to shi su mai su yan takaran makani ne a idan su da ba san ya kamata ba. Sun fi ka sanin amfanin yan fim ɗin, yasa suke jawo yan fim ɗin ayi. Kuma yanzu wani abin da kake yi ma za ka ɓata kanka lokaci ne. You going to waste your time akan irin wannan maganganun da kake yi. Wallahi baka isa ka hana ɗan fim yayi wa ɗan takara ko na wata jam'iyya campaign ba ne. A APC ɗin ma da kuke, wallahi sai yan fim sun yi takara, wallahi sai sun zo sun yi wa ɗan takara campaign. Wallahi baka isa ba, tun kafin a haife ka ake wannan abin.
Kai ba dan ka samu yan canji ka zo ka zama karen farauta ka samu canji zaka faɗi wannan maganar ba. Ba ka da ilimin da zaka hana wannan abin. Ali Nuhu da kake maganar sa ba siyasa bace ta kai shi wannan ofis ɗin da ya zama MD. Iliminsa ne. Iliminsa ne ya kai shi. Wallahi. Haka Allah yake abinsa. Wani zai bashi dukiya, wani Allah zai bashi dukiya, wani kuma Allah zai bashi ilimi. Kowanne da kowanne Allah zai da nasa amanu. Amma look at you. Ai ba zan faɗo su maganganun ba. Sai na ji in Rarara bai fito ya bayyana barranta maganarsa da ka faɗa ba, to mun san shi ya sa ka. To in kuma shi ya sa ka yayi kuskure wallahi. Domin ba a rena mafari wallahi. Ba a rena mafari. Allah ya ji kan Rabilu Ibro. Baban Chinedu na rayi. Ya ku yan fim, to ku kasa kunne ku ji. Kun ga irin ƙwayayen da muke kyankyashewa har gobe ake zagin mu. Kun ji irin ƙwayayen da muke kyankyashewa. To ku saurare ni kashi na biyu, ina nan zuwa insha Allah. Allah ka sa mu dace. Allah ka cire mana hasada a zuciyarmu.
Kai Alhikima ma abin naka yayi yawa. Yan fim ne yan daudu, yan fim ne yan iska, ga ka tawagan yan iska, banza mai macaccen zuciya, ɗan daudu. Da ka ajiye sana'anka na tallan magani kana bibiyan wani inda ka san jaka. In ba dakikanci ba da toshewan basira, wallahi ko kuɗi aka baka ka zagi yan fim ba za ka zage su ba. Saboda yan fim sun gama maka komai. Kai da kake maganan yan siyasan, ka je ka tambayi yan siyasan. A ina ake tallata su? A ina ake saka su? Ban taɓa kallon wani ƙwaƙƙwaran ɗan midiyan 'yan siyasa ba sai 'yan fim. Ka fito kana wani magana, kana wani kanku, kana wani kirari, sai ka ce maroƙi, ko da yake ba zan ce sai ka ce ba ne maroƙi ne, ko kuma in ce tawagan maroƙa. Idan kun isa ku maza ne, ku sauke roƙo, ku nemi kuɗi da ƙarfin ku kamar yadda 'yan fim suke yi. Ka je ka ga ɗan fim ya ƙura basirarsa a jikin a script, ya rubuta labari saboda kawai ya nemi abincinsa da kanshi, ba sai ya je gun ɗan siyasa ya yi maula ba. Kuna nan kuna yawon maula, amma kana zagin yan fim wai mai ma kake yan iska. Ga ka babban ɗan iska nan mara basira da kiki, asaran haihuwa. Idan ba asara ba, waye zai ajiye sana'arsa ta gado? Duk na san sana'ar ku ce ta gado, tallan magani, ka koma kana bibiyan wani inda ka san jaka yana yawo da kai, ya ce ma zauna a nan, tashi a nan. An mai da kai sai ka ce wannan abin da ake amfani da shi da rimoti. Da yake shi kuma wancan mijinta ce ne, duk abin da ya ta faɗa shi zai yi. Saboda ta bar fim yanzu ba ta aiki a fim, bari ta yi yadda za a yi fim ya watse. To wallahi kun yi ƙarya. Har abadan abadina mai tarwatsa fim sai dai Allah, amma wallahi ba wanda ya isa ya tarwatsa fim. Kuma kana maganan kai akwai lalacewa ma a duniya irin bin 'yan siyasa? Duk wani shirka da wani masifa da wani bala'i yana cikin harkan siyasa. Kai lissafi, ka gane abincinka kake bararwa na nan gaba. Duk kamar yadda ya ajiye sauran haka kai ma zai ajiye ka. Kuma wallahi duk lokacin da ya ajiye ka, 'yan fim ne gatanka. Gwara ma ka koma tun wuri ka sake yin bidiyo ka ba su haƙuri, ya fi ma kwanciyar hankali. Wallahi kuma mun san komai, mun san ke abin da ke faruwa, ka sani mun san komai. Wallahi sai mun fito mun tona asirin abin da ke faruwa a kilif naku, saboda mu muna jin maganar manyan mu na yan fim. Idan suka hana mu za mu hannu, amma idan suka ce mu faɗa, wallahi ba wanda ya isa hana mu faɗa.
To kun dai ji irin buhun saukalan martanin da ake ta mayar wa Alhikima har ya fito ya ba da haƙuri. Shin me za ku ce akan haƙurin da kuka ga ya bayar? Anya da cikakkiyar nadama a cikin haƙurin nasa? Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.